Duba da irin asara da wasu manoma suka yi a ƙaramar hukumar Jakusko, kuma babu shakka mahukunta sun shigo domin su ba da tallafi musamman na kayan abinci dangane da irin asarar da suka tafka. Kuma na ji ta bakin wasu daga cikin wanda suka samu wannan tallafi.
Na samu shinkafa, na samu dawa, wake, zannuwa, gidan sauro, tumatir. Wannan abin da na samu a nan wajen tallafi.
Kuma da muka zo muka ga taimakon nan, san barka, mun gode, Allah ya saka. An samu dawa, shinkafa, tumatir da sauransu, su gidan sauro wannan.
Su ma wasu wanda suka dace da wannan tallafi da aka ba da sun yaba matuƙa, sun kuma yi godiya, suka yi kira ga masu hannu da shuni su shigo su rinka taimaka musu.
Eh, alal hakika gaskiya wannan taimako ne wanda aka yi wa mutum domin ya rage zafi, relief, saboda mutum ya sayar da shi bai dace ba, saboda kamar rashin godiya ne ga Ubangiji, tunda an baka kamata ya ko da a ce kafi ƙarfin wannan, akwai wa'anda ba su kai ka ƙarfi ba, ka ɗauka kai ma ka ba su kyauta, zai fi muhimmanci akan cewa zuwa kai ka sayar da shi.
Eh, ni mai garin Kajuwa ne, daga Kajuwa nake. Kuma lalle mun ga tallafi dai ya zo ya same mu. Barna ne ruwa ya mana, kowa yana wuce akan hanyar nan yana gani. Kuma barna akwai riɗi, akwai hatsi, akwai dawa dai da sauran duk makamancin kayan shuka dai. Duka dai mun samu barnansa. Alhamdulillah, mun gode, tallafi ya zo ya same mu. An zo an danƙa mana. Insha Allah mu kuma za mu je mu danƙa jama'an mu. Insha Allah.
Tunda babu shakka sun ga amfani mararan ya nuna, amma ruwan ƙasa ya tafi da shi ya lalata shi baki ɗaya. A gefe guda, Alhaji Adamu Lamido, Sarkin Fulani kana shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Jakusko, ya yaba da wannan tallafi da aka ba wa mutanen nasu.
A babban abin da zan iya faɗa na farko, muna gode wa Allah Maɗaukaki Sarki wanda ya ba mu lafiya da hankali da kwanciyar hankali kuma da zaman lafiya a ƙasarmu. Na biyu, musamman godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ko mu ce Honorable Mai Mala Buni, wanda ya aiko mana da jajen cin ruwa ko ibtila'i na ruwa da ya same mu a Jakusko Local Government a garuruwanmu. A yanzu dai duk kowa yana gani a tsaye wannan da nake, akwai buhun dawa, akwai na masara, akwai na shinkafa, akwai su tumatir, kaya dai gaba ɗaya na abinci ba wanda babu.
Daga ƙarshe, Alhaji Adamu Lamido ya gargaɗi waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi da kada su sai da wannan kayan abincin aka ba su.
Saboda haka ina jan kunnen kowa, duk wanda aka bai kaya a Jakusko Local Government, kada kuskure sai da ya kai yayi sarrafa kayan abincinsa a gidansa tare da jama'ansa.
Mai rahoto Ado Yaro Gashuwa a labaran Rahama daga Damaturu, jihar Yobe.